Sauraro, assalamu alaikum. Barkanku da dare, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, 12 ga watan biyu na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail ‘yan Jafar. A cikin labaran za ku cewa uwar gidan mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta gana da sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero akan wani dalili guda ɗaya tak, inda Ado Bayero ya bayyana mata irin halin yunwa da ake ciki da kuma irin tsadar rayuwar da ake fuskanta a Najeriya. Haka zalika ya ƙara da cewa ya kamata ta isar da saƙo a mai gidan nata, ganin yadda al'amura ke ƙara taɓarɓarewa na tsadar rayuwa a faɗin Najeriya. 'Yan bindiga sun sheƙe wani ɗan takarar majalisar wakilai na jam'iyyar PDP. An rawaito cewa ɗan siyasar ya kasance yana yawan rubuce-rubuce akan ayyukan 'yan bindigar. Jin labarin an kashe ɗansa, mahaifin ɗan siyasar ya suma nan take, daga bisani hima ya ce gagarin nan. Haka zalika mai martaba sarkin Kanan ya buƙaci matar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta aike wa mai gidan nata da halin da ake ciki a ƙasa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya nuna cewa talaka yana cikin wani hali a faɗin Najeriya. A tsakanin ɗan watannin nan talaka ya tsinci kansa a cikin wani mawuyacin hali. Ya faɗa mata cewa ta isar da saƙon. Gwamnonin Zamfara, Bauchi da wasu gwamnonin PDP na ganawa a Abuja. An ce gwamnonin sun duba halin tsadar rayuwa da ake ciki ne, inda suka shirya ganawar domin tunkarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da isar masa da wasiƙan 'yan Najeriya. A 'yan kwanakin nan dai 'yan Najeriya na ta kokawa kan hauhawar farashin kayan abinci da kuma tsadar rayuwa da suke fuskanta a ƙasar. Haka zalika al'ummar sun roƙi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya duba su da irin rahama, ganin cewa an samu sauƙi a ƙasar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Ramalan Yero ya sauya sheƙar ne bayan watsar da jam'iyyar PDP a watan Oktoba ta shekara ta 2023. Wannan na zuwa ne makonni bayan nasarar gwamna Uba Sani a kotun ƙoli. Haka zalika ya bayyana cewa ya koma jam'iyyar APC ne da zuciya ɗaya, ba da wani dalili ba. Adams Oshiomhole ya ce ba za a kama Bola Ahmed Tinubu da laifin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba. Tsohon gwamnan ya ce ba za a zargi Tinubu da laifin magabacinsa ba, ya ce domin ba shi ba ne ya fara tumɓuko wannan tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Haka zalika ya ƙara da cewa ko da shi lokacin yana cikin jam'iyyar APC, amma ya san halin da ƙasar take ciki kuma ya soki jam'iyyar APC tun a wannan lokacin. 'Yan bindiga sun tare doguwar motar bas mai ɗaukar mutum 18 a jihar Ondo. An ce sun kashe direba, sun sace fasinjojin motar gabaki ɗaya, sun bar wata ƙaramar yarinya a cikin motar. Dakarun soji, 'yan sanda da mafarauta da sauransu sun kewaye dazukan yankin, inda suka bayyana cewa za su zaƙulo 'yan bindigan duk inda suke ruwa a jallo. Kotu ta yi hukunci kan shari'ar mawaƙi a Kano da BBC Hausa kan satar fasaha. Mawaƙi Abdul Kamal na ƙarar BBC ne kan amfani da kiɗansa ba tare da izini ba. BBC Hausa na amfani da kiɗan nasa ne a shirinta na Daga Mai Bakin Mai Ita. Haka zalika kotun ta yi watsi da ƙarar da mawaƙin ta ke shigar, inda ta bayyana cewa ƙarar nasa bai kammala ba. Sanata Barau Jibrin ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan matakan da yake ɗauka. Barau ya ce ya kamata a sani tsadar abinci ba iya Najeriya kawai ba ne, duniya ce baki ɗaya. Wannan na zuwa ne yayin da ake cikin mawuyacin hali a faɗin ƙasar, inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kawo sauƙi da kuma samun nasara a yaƙi da yake da masu ƙara kuɗin abinci a faɗin Najeriya.
Ba Sarkin Kano ya karɓi bakuncin mai ɗakin shugaban ƙasa, inda ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta sauƙaƙa wa al'umma game da matsalar tattalin arziki da ake fama da shi. Kotu ta sake ɗage zamanta kan zargin cin hanci da rashawa da ake yi wa Emefiele. A ƙetare kuwa za ji cewa sama da masu haƙar ma'adanai 20 ne suka makale a wani kogo tsawon kwanaki 3 a ƙasar Habasha.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci yau Litinin 2 ga watan Shaban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 12 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran kenan, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Muktar Ramalan Yero ya koma jam'iyyar APC watanni kaɗan bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Ramalan Yero ya sanar da ficewar tasa ne a wani bayani da ya yi wa manema labaru a yau Litinin a garin Kaduna. A bayanan nasa, tsohon gwamnan na jihar Kaduna ya ce ya koma APC ne bisa dalilai na ƙashin kansa bayan ya tattauna da waɗanda ke kusa da shi a harkar siyasa. A cikin watan Oktoban shekarar 2023 ne Yero ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Ramalan Yero ya riƙe gwamnan jihar Kaduna na ne ƙarƙashin jam'iyyar PDP daga shekara ta 2012 zuwa shekarar 2015 bayan rasuwar tsohon gwamnan jihar Patrick Yakowa a wani hatsarin jirgin shalkwafta. Gwamnonin da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP suna taruwa masaukin gwamnan jihar Oyo da ke Abuja. Duk da dai har yanzu ba san me taron ya kunsa ba, akwai yiwuwar gwamnonin za su tattauna batutuwan da suka shafi tsaro da kuma zaɓukan da za a yi a jihohin Edo da Ondo da ke tafe. Tuni dai gwamnonin Oyo da Zamfara da Enugu da Adamawa da kuma Taraba, yayin da mataimakan gwamnonin Delta da Enugu da Adamawa da Bauchi da kuma jihar Plateau suka halarci taron. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu da ta isar da saƙon jama'a game da yunwa da ake fama da shi a ƙasar nan zuwa ga shugaban ƙasa. Yana mai cewa ana cikin wani hali na wahala. Sarkin ya yi wannan kiran ne a lokacin da uwar gidan shugaban ƙasar ta kai masa ziyarar ban girma a fadarsa a yau. Uwar gidan shugaban ƙasar ta ziyarci Kano ne domin halartar bikin buɗe sashen koyar da shari'a a jami'ar Maryam Abacha da ke bayyana damuwarsa kan ilimin yara mata. Sarkin ya buƙaci Oluremi da ta kalli lamarin da kyau sannan ta tabbatar an magance matsalar ba tare da wata matsala ba. To kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkan ranar 12 ga watan Fabrairu a matsayin ranar masu lalurar farfadiya ta duniya, wani kwararren likitan ƙwaƙwalwa a asibitin gwamnatin tarayya da ke kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a wato Dawanau, Dr. Aminu Shehu Ibrahim, ya bayyana ƙananan yara da tsaffi a matsayin waɗanda ciwon ya ƙi kamawa. Dr. Aminu a matsayin waɗanda ciwon ya fi kamawa. Dr. Aminu ya bayyana hakan ne a wani ɓangare na bikin ranar masu ciwon farfadiyar na duniya. Ya ce akwai mutane da dama masu fama da wannan ciwo amma ba sa halartar asibiti. Dr. Aminu ya ce ana iya warkewa daga ciwon farfadiya, ana iya samun sa daga doguwar naƙuda ga iyaye mata tare da haddasa makanta ga ɓangaren matasa, kuma yana iya samun daga wato ana iya samu daga shaye-shaye.
Da dama ba su fahimci cewa wannan ciwo ne na asibiti ba. Ana alakanta wannan ciwo da mutanen ɓoye, amma gaskiya abin shi ne wannan ciwo ne wanda ya samo asali da ƙwaƙwalwa ta bil'adama. Kuma bincike na kimiyya ya tabbatar da haka, kuma abin da ya ƙara tabbatar da haka ma shine in ka ba mutane magani ana iya warkewa kuma mutane su samu sauƙi sosai. To amma tasirin wannan ciwo, abu na farko, ya fi kama ƙananan yara saboda ƙwaƙwalwarsu tana da rauni. Wani lokaci ana iya samun sanadi daga wurin haihuwa, naƙuda mai tsawo ko kuma ciwo irin na sanƙarau ko ciwon ƙyanda. Ina suna taɓa ƙwaƙwalwar yara, su ne suna iya zama sanadiyya ta wannan ciwo.
Wakilinmu Bashir Faruk Turmin ya rawaito cewa cutar farfadiya ba a ɗaukar ta, yana kuma yana kama mutane ne kwatsam kamar bugun aljanu. A wani labarin kuwa, wasu gungun barayi sun faro masallacin Juma'a na Murtala da niyyar sace wasu kayayyakin gini da aka fara kaiwa domin yi wa masallacin kwaskwarima, har suka jikkata mai gidan mai gadin masallacin. Aminu Sa'ad, wanda ya bayyana cewa yana kula da masallacin Juma'a na Murtala tsawon shekaru 20, ya gamu da ibtila'i na karya kafa da rauni sakamakon arangama da ɓata garin cikin dare sama da suka kai masa, wanda sama da yawan su ya kai sama da 40, inda suka buƙaci ya ba su makullin da aka ajiye kayayyakin yi wa masallacin kwaskwarima kafin su far masa bayan da ya hana su makullin.
Na fito ina zagaye saboda kayan da aka kawo na masallacin Murtala, wanda mai girma gwamna ya ba da dama a gyara masallacin. To ana aikin, muna kula da kayayyakin. To fitowar da zan yi haka kawai sai na ga mutane, to sai ɗaya yake hasko ni da fitila, yake mun maganar waye wannan. Suka biyo ni, suka ritsa ni in ba su mukulli. Na ce a na ne na sto cewa to mu je wajen oganmu. Da na ce a ni ba zan je ba. Sai ga ce to in ba za ka je ba za ka mutu. Na ce to muna yi, sai nake cewa kawai ɗayan sai ya ce wane kawai kashe shi. Kawai yana ɗaukan me ya yaɓa mun a nan, na tafi haka, sai kawai ɗayan yana zuwa da sanda kawai karya ni kafa.
Limamin masallacin Juma'a na Murtala Kabiru Badamasi Dan Taura ya ce abin takaici ne ana bin masallaci da irin waɗannan munanan ayyuka. Idan masu shiryuwa ne Allah shirye su, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ga ka ga su.
Abin ya yi muni ba da ce mutum ya rasa inda zai ta'addanci sai masallaci nan ne zai ce zai kwashi kaya ya illata wasu mutane. Wannan abin musulunci ba zai da irin wannan abun ba. Saboda daga farko mu abin da muke addu'a irin wannan masu wannan abu da ce Allah shirye da su, domin suna da wasu ma musulmi ne, to Allah shirye da su. In kuma abin ya gagara to Allah ga su ga su. Mun hurumi ne na Allah. Ɗaya rashin mutunci ya kamata a yi a ce mutum ya ji kunya a nan, ce wai kayan da ake aikin masallaci za a zo a ce wai za a ɗiba har a ce to da makami a ce za a zo a sassari mutane, ga shi mai gada an kare wani an ji masu ciwo.
A ƙarshe mai gadin Aminu Sa'id ya buƙaci taimakon gwamnatin jihar Kano da ɗaiɗaikun mutane duba da halin rayuwa, yana gidan haya ba shi da kuɗin biya. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta yi nasarar kama wasu mutane 307 da ake zargi da hannu a wani samame da ta kai gidan dambe a garin Daidai da ke Zuba. A sanarwar da rundunar ta fitar a ranar Litinin da ta gabata ta baki mai magana da yawunta Josephine Ade, ta ce an kwato bindiga guda ɗaya ɗauke da harsashi guda 15 daga hannun wani Ibrahim Tukur wanda ya yi kirarin cewa shi ma'aikacin DSS ne. Ade ta kara da cewa an kwato sauran abubuwan kamar babura da tabar wiwi da haramtattun abubuwa da wasu kayayyaki masu daraja waɗanda ake zargin an sace daga mazaunan da ba su ji ba ba su gani ba. A yayin da ake ci gaba da samun karuwar rashin tsaro a babban birnin tarayya, 'yan sanda na ci gaba da fatattakar maɓoyar 'yan ta'adda a cikin birnin tare da kame su da tare da kama da dama daga cikin ɓata garin. Wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da fasinjojin wata motar bas mai ɗauke da fasinjoji 18 a kusa da kan iyaka tsakanin Akunu Akoko a ƙaramar hukumar Akoko ta arewa maso yamma a jihar Ondo da Ayere da ke ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar Kogi. Ana zargin masu garkuwan da mutane sun kashe direban bas ɗin tare da kwashe dukkan fasinjojin, inda suka yi awon gaba da su cikin daji da ke kusa a ƙaramar yarinya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ondo SP Funmilayo Odunlami Omisanya ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya raba manema labarai a Akure, babban birnin jihar. Kazalika kwamishinan 'yan sandan jihar Abayomi Oladipo ya bayar da umarnin aikewa da tawagar 'yan sanda daga rundunar 'yan sandan da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane a yankin. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga a yammacin ranar Lahadi sun halaka wasu 'yan kasuwa tara da ke kan hanyar Jibiya zuwa Batsari da ke jihar Katsina. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan kasuwan suna komawa gida ne daga kasuwanninsu da ke Jibiya a lokacin da suka haɗu da 'yan bindiga da ƙarfe 6 na yamma. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan kasuwar suna cikin wasu ababen hawa guda biyu wanda kuma 'yan bindigan suka ƙuna. Mazauna yankin sun ƙara da cewa 'yan bindigan sun harbi motocin da 'yan kasuwan ke ciki, wanda ya yi sanadiyar halaka ɗaya daga cikin direbobin da kuma 'yan kasuwar a nan take, inda suka kara da cewa 'yan bindigan sun kuma kona motocin guda biyu da 'yan kasuwan ke tafiya a ciki. A nan kuma mataimakin darakta a babban bankin ƙasa Mr. Onyeka Obu ya faɗa babbar kotun tarayya cewa yana sanar da buƙatar biyan masu sanya ido a zaɓe na ƙasashen ƙetare dala miliyan 6.2. Mr. Obu, wanda shine shaidan wanda ake ƙara na farko, ya ce an yi wannan buƙata ne a ranar 8 ga watan Janairun shekarar 2023. Ya bayyana cewa ya bibiyi wasu takardu kuma daga bisani ya amince a fitar da kuɗaɗen kuma aka yi hakan. An kuma ga dukkanin takardun, to sai dai kuma ba a ga wasu shafi daga ciki ba, wanda ya sanya lauyan wanda ake kara Rotimi Oyedepo Ya buƙaci a dakatar da shari'ar har sai an gano inda shafukan suke. Lauyan Emefiele, Matthew Boka, ya ƙi amincewa da buƙatar, inda ya bayyana cewa dole ne shari'ar ta yi amfani da hujjoji da aka gabatar a gabanta. Mai shari'a Jude na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Apo da ke Abuja ya ƙi amincewa da ya karɓi roƙon da tsohon ministan lantarki na ƙasa Mr. Olu Ogunloye ya shigar domin hana hukumar EFCC gudanar da bincike a kansa. Ogunloye yana ƙalubalantar ƙarfin ikon hukumar EFCC na hukunta shi akan zargin badakalar dala biliyan 6 da aka fitar domin yin aikin lantarki na Mambila. Mai shari'ar ya bayyana cewa lokacin sauraron buƙatar bai yi ba, kafin daga bisani kuma ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 26 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. Ogunloye dai ya buƙaci a haramtawa hukumar EFCC ci gaba da tuhumarsa akan laifin da take zargin shi da aikatawa. Da sanyin safiyar yau ne shalkwatar 'yan sandan reshen ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan Kano ya kama da wuta. Duk da gaggawar da hukumar kashe gobara ta jihar ta yi, wutar ta yi kamari inda ta yi ɓarna. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussaini Gumel, a lokacin da yake zantawa da manema labarai a kan gobarar, ya yi ƙarin bayani kan ibtila'in, inda ya ce lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 5:45 na safe, inda ya ƙone wani ɓangare na ginin. Dangane da batun kare lafiyar bindigogi da alburusai da aka ajiye a shilkwatar, kwamishinan Gumel ya tabbatar wa jama'a cewa makamai da alburusai da ke ofishin wuta bata taɓa su ba. A nan kuma wani mutum ɗaya ya samu rauni bayan gobara ta ƙone wasu gine-gine a unguwar Ikate Elegushi da ke jihar Legas. Daraktar hukumar kashe gobara ta jihar Legas, Margaret Adeseye, ta tabbatar da faruwar gobarar a yammacin Lahadi a cikin wata sanarwa da aka fitar a yau. Sanarwar ta ce an yi jinyar wani mutum ɗaya a asibiti bayan ya samu raunuka iri-iri a sakamakon gobarar. Sai dai kuma ya ƙara da cewa an gano tukunyar gas iskar gas 62 a wajen a yayin da ake gudanar da aikin kashe gobara, wanda ya taimaka wajen yaduwar wutar. Sai dai an yi nasarar kashe wutar da misalin ƙarfe 12 da kwata na safe. To ya ga wata 'yar jarida rediyon jami'ar Jos da ke jihar Plateau, Juliana Olajide, mai shekaru 17 a duniya, tare da jikanta sun mutu a cikin wata gobara da ta tashi a gidanta. Rahotanni dai sun bayyana cewa har yanzu ba kai ga sanin musabbabin tashin gobarar ba. To sai dai iyalan suna zargin cewa gobarar ta tashi ne a sakamakon wutar lantarki. Gobarar ta bar Mrs. Olajide da mijinta da kuna a lokacin da suke ta ƙoƙarin ganin sun ceto 'yar tasu daga gobarar. Sakataren ƙungiyar 'yan jaridu a ƙasa reshen na ƙasa reshen jihar Plateau, wanda ya jagoranci mambobin ƙungiyar zuwa asibiti, ya yi kira ga al'umma da gwamnatoci da masu sauran hukumomi da su kawo wa Olajide ɗauki.